الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa wanda masallaci mai tarin albarka, masallacin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata, yau watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1440, wanda kuma yake 7 ga watan 5 miladiya ta irin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsir Surat Taha, wanda muka tsaya akan aya ta 40 da nawa ne?
58.
Ta 58 ko da tara? Aya ta 59. Saboda haka za mu ci gaba daga inda muka tsaya a jiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Fara daga can ta bayan jiya, walaqad arainahu ayatina.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bamu labarin Annabi Musa alaihi salam da haduwarsa da Fir'auna da abin da ya biyo bayan wannan haɗuwa. A jiya mun ji cewa Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, wanda haka yana nufin yana gaya wa al'umma duka cewa Allah ya nuna wa Fir'auna dukkan wata aya, dukkan wata mu'jiza da Annabi Musa alaihi salam ya zo da ita, Allah ya nuna wa Fir'auna. Amma Fir'auna saboda girman kai da kafirci da tsananin kiyayya ga Allah subhanahu wata'ala yayi watsi da waɗannan mu'jizozi bayyanannu, ya ƙaryata Annabi Musa alaihi salam, ya ƙi yin imani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Musa da shi na gaskiya, ya ƙi kuma yadda ya saki banu Isra'ila waɗanda yake ɗaɗɗaure da su. Har ma ya shiga kurari yana cewa Annabi Musa alaihi salam, aji'tana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa, yanzu ka zo ne domin ka fitar da mu daga ƙasar mu da sihirinka ya kai Musa, falanatiyannaka bisihirin mislih, to tabbas haƙiƙa za mu zo maka da wani sihiri irin nasa irinsa, faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. To sai ka sanya mana wani lokaci tsakaninmu da kai wanda ba za mu saba masa ba, kai ma haka, kuma ya zamo wuri ne tsaka-tsaki. To shine Annabi Musa alaihi salam ya karɓi wannan ƙalubale da Fir'auna ya yi masa na ya ba da lokaci ya ba da guri, wanda kuma gurin ya kasance guri ne da kowa da kowa zai iya zuwa daga ko'ina ba tare da wahala ba. Annabi Musa alaihi salam ya ce da shi, mau'idukum yawmuz zina, alkawarinmu da ku shine yawmuz zina, ranar ado, ranar idi, wato ranar da mutane suke fita ko kuma Misrawa suke fita domin idinsu. Wa an yuhshara an-nasu duha, kuma a tattaro mutane da hantsi.
Annabi Musa alaihi salam ya ambata musu yawmuz zina, domin lokaci ne sananne, ranar su ce ta idi sananniya, ba wanda bai san da ranar ba, bai ce ranar Talata ko Laraba ko Alhamis ba, wanda wani zai iya ya manta ko ya ɗauka Alhamis bai zuwa ko ta sama ko ta samanta, a samu saɓani wajen fahimtar ranar. Sai ya faɗi ranar da kowa da kowa baya manta da ita, ita ce ranar idi. Kowa ya san ranar idi, kuma kowa a shirye yake a wannan ranar ya fito waje domin ya ga abin da yake gudana, domin a haɗu a yi murna. Sannan kuma ya ce ranar idi, domin a ranar idi suna da wurin da suke haɗuwa su tattaru gaba ɗaya domin su gudanar da bukukuwan idi. Kaga ansar Annabi Musa alaihi salam ta ƙunshi tantance lokaci. Na farko dai karɓar alkawarin wannan ƙalubale da Fir'auna ya masa na cewa ya sanya lokaci da za a fito a yi taho mu gama tsakaninsa da matsafan shi Fir'auna, a gawa cikinsu ya fi ƙarfin tsafi, ko kuma a ga shin da gaske ne Annabi Musa abin da ya zo da shi mu'jiza ce, aya ce, ko a'a shi ma tsafi ne. Haka ya karɓi wannan ƙalubale kuma ya yarda a zo a gwada kwanji. Abu na biyu cikin ansa Annabi Musa alaihissalam yawmuz zina, ya tantance musu lokaci, domin ranar idi sanannen lokaci ne ga kowa. Sannan abu na uku, ya tantance musu wuri, domin abu ne sananne a lokacin a cikin ƙasar Masar kakaf an san inda ake taruwa a yi bukukuwan idi. Sannan da ya ce wa an yuhshara nasu duha, a tattara mutane lokacin hantsi. Duk sanda aka ce a tattara mutane, to babu shakka ba zai yi a tara mutane ba sai an san ina za a tara su. Don haka batun a tara mutane yana nuna cewa akwai wani wuri sananne. Da wannan ansa ce takaitacciya Annabi Musa alaihi salam ya bayar, amma ta ƙunshi dukkan bukatun da ake da su ko kuma kalubalen Fir'auna yake buƙata. Annabi Musa alaihi salam ya nemi a tara mutane duha, wato lokacin hantsi. Lokacin hantsi yana farawa daga lokacin da rana ta fito ta yi haske, shine lokacin walaha, har zuwa lokacin da rana za ta yi zawali, wanda shi ake kira lokacin walaha, lokacin hantsi. Haka Annabi Musa alaihi salam ya ba su wannan lokaci. Kuma tantance musu wannan lokaci yana nuna cewa Annabi Musa alaihi salam yana son kowa da kowa ya fito, domin lokacin hantsi ba lokaci ba ne da za a ce kowa ya bar gidansa, don haka labari zai isa wa kowa yana gida. Da cewa da azahar ko da la'asar tana yiwa lokacin da za a je ana shela wani ya riga ya fita baya gida. Amma idan da hantsi ne, to wani lokaci kowa yana gida yana shirin, in mai fita ne yana shirin ya fita. Saboda haka ko disconnected ita su kashe ta. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya ba da wannan lokaci. Har ila yau ya ce da su lokacin hantsi lokaci ne wanda yana da tsawo, wato a samu isasshen lokaci da za a gabatar da wannan gasa tsakaninsa da waɗannan matsafa. Wataƙila idan da ya ce da rana ko da azahar, wataƙila a buƙaci ƙarin lokaci, kuma a ce yanzu lokaci ya ƙure, sai a haƙuri. Idan suka kula cewa yadda al'amarin yake tafiya ba su za su yi nasara ba, suna iya kawo kuma tarnaƙi, a ce abin bai cika ba, a dakata a nan, kuma shi kenan daga baya a iya yin komai. To amma ya ce da safe ne za a fara, to kaga ana da isasshen lokaci har zuwa yamma. In aka yi ba a kai ga cimma wata abin da ba, a ƙara lokaci. To wannan duk yana daga cikin hikimar yin wannan. Sannan Annabi Musa alaihi salam ya sanya wannan lokaci domin lokaci ne da rana bata Wato ba ta yi zafi matuƙa ba, ba ta kwalle ba yadda mutane ba za su iya fita ba, ba kuma ba lokacin yamma can ba da duhu ya fara yi, wanda shi ma zai iya hana a ga abin da yake faruwa sosai. Saboda haka dai zaɓen wannan lokaci zaɓi ne wanda yake ya yi daidai da cewa Annabi Musa alaihissalam yana ji da cewa da gaske yake, kuma yana sha'awar a ce kowa da kowa ya samu halartar wannan wuri, kuma ya ga abin da zai gudana a wannan wuri daga farko har ƙarshe ba tare da wani abu ya ɓoye masa ba. Wannan shi ne sha'anin mai gaskiya. Haka al'adar mutumin da yake da gaskiya take, koyaushe al'amarinsa a fili suke a ƙarara, babu wani ƙumbiya-ƙumbiya, babu wani ɓoye-ɓoye. Yana son a yi komai a gaban mutane, yana so a faɗi komai a gaban jama'a, don yana da tabbacin cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne. Duk yawansu, duk irin goyon baya da suke ga suna da shi na Fir'auna, da dukiya da suke da ita, da mulki da yake hannunsu, ya tabbata Allah subhanahu wataala yana tare da shi, yana gani, yana ji, kuma zai tsaya masa, kuma tsayuwar Allah subhanahu wataala tare da bawa ta fita kowa. Daman ya gaya masa innani ma'akuma asma'u wa ara, ku je ku tunkari Fir'auna, ina tare da ku kuma ina ji ina gani. Allah yana tare da Annabi Musa da Haruna alaihi wassalam da taimakonsa da kulawarsa da nasararsa. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam baya buƙatar a kawo wani abin da zai sa har ma a cewa ko baya da gaskiya, yana so a koye wasu abubuwa, a'a, a yi su ƙwaro-ƙwaro a bainar jama'a yadda kowa zai gani. Sai sa ce makanan suwa, wurin da yake tsaka-tsaki yadda kowa zai iya zuwa, wani ba zai ce ya masa nisa ba. Sannan kuma in ya zo guri ne wanda in ya tsaya, duk inda ya tsaya zai irga hango abin da yake gudana, ba wani tudu ba ne ba kuma kwari ba ne wanda zai hana wani gani. Ya zaɓi yawmuz zina. Yawmuz zina shine wani ita ce babbar ranar wato sallah, kuma ce ranar idi ta mutanen wato kibdawa, mutanen Fir'auna. Shine ranar da suke kira yawmu kasrul khalij. An sani cewa a Masar akwai ƙoramar Nil, tana da wasu lokuta da ƙoramar takan cika, akan sa makarai domin kada ruwa ya ambaliya ya lalata wa mutane dukiyoyinsu ko gidajensu. To akan sa makarai a Nil. To akwai lokacin da Nil ɗin yake cika ya cika, kuma sauran gonaki da suke nesa da shi suna buƙatar ruwan da za a yi noman rani. To sai sukan sanya wannan lokaci ya zama lokacin idinsu, a zo sai a cire waɗannan makaran. Da aka cire makaran wannan, sai wannan ruwa na Nil ya kwarara ya je ga gonakin da suke nesa da shi, domin mutane su samu abin da za su shayar da dabbobinsu su kuma shayar da shuke-shukensu. To wannan rana takan kama 1 ga watan 1 na kalandar Kibdawa. Akwai kalandar su, lissafin shekararsu. Akwai watan farko suna kiran shi watan Tut, wanda yana kamawa ne a 1 ga watan abin da 11 ga watan September. 11 ga watan September shine 1 ga watan Tut, wanda shine kuma watan farko na wato lissafin shekara, wato kalanda ta Kibdawa. To wannan lokaci lokaci ne da ruwan Nil yakan cika, ya cika ya kai ganiyarsa. To sukan yi biki domin ɗauke wannan makaran, domin ruwa ya kwarara ya je duk inda suke buƙata. Haka wannan ita ce yawmuz zina ɗin da Annabi Musa alaihi salam ya ce a sanya ta zama ita ce ranar da za a haɗu, kowa da kowa ya zo, kada a ɓoye ba kowa. To wannan bayanin duk ya gudana a fadar Fir'auna da Annabi Musa alaihi salam da kuma sauran manyan fadawan da suke gurin. Fir'auna ya nemi a kawo masa aya, aka nuna masa sanda da hannu, ya ce bai yadda ba, tsafi ne, kuma manufar Annabi Musa ba mai kyau bace, manufa ce ta ya zo ya yaƙi jama'a, ya ƙwace mulki, ya kori ɗawa daga ƙasarsu, ya danka mulki a hannunsa shi da mutanensa Banu Isra'il. Don haka ya tuhume shi, ce kuma abin da ya zo da shi na tsafi suna da wanda ya fi nashi. Ya nemi ya ba da lokaci. Annabi Musa alaihi salam ya ce ya ji ya gani, ya ba da wannan lokaci. Saboda haka wannan faifan ya ƙare. Haka batun wannan tattaunawa a fadar Fir'auna ta ƙare daga nan. Sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da gaya mana fatawalla Fir'auna.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fatawalla fir'aunu fajama'a kaidahu thumma ata. Sai fir'aunu ya juya ya je ya haɗo makircinsa sannan ya dawo, thumma ata sannan ya zo. Qala lahum Musa, Annabi Musa ya ce da su wailakum, kai can ku, la taftaru ala Allah kadhiban, kada ku kirkiri ƙarya ku dangana wa Allah, fa yushitakum bi'azabin, sai ya hallaka ku da wata azaba, wa qad khaba man iftara, kuma duk wani wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah ya taɓe. Wato a nan Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa bayan waccan tattaunawa da lokaci da Annabi Musa alaihi salam ya sa wa Fir'auna, sai Fir'aunu a wannan lokacin ana gama wannan taro ko ana gama wannan zama sai ya fara shirye-shirye, ba zai bai tsaya yayi ƙasa a gwiwa ba, domin shi karan kansa ya san al'amarin ba kankani ba ne, zaka bai bata lokaci ba, shi yasa aka yi amfani da fata walla, ma'ana ana gama wannan to sai ya juya kuma ya shiga shirye-shirye ta yaya za su fuskanci Annabi Musa alaihi salam. Don haka ya fara tura manzanninsa zuwa garuruwa daban-daban cikin garuruwan Masar domin a tattaro masa dukkan wani ƙwararren matsafi da yake ji da kansa, kamar da Allah ya gaya mana wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim, ko a wata qira'a bi kulli saharin alim, ku zo ku je ku zo min da dukkan wani ƙwararren mai sihiri masanin tsafi, a tafi a zo mana da shi. Saboda haka sai ya tafi ya shiga shirye-shirye. A nan za mu ga Allah subhanahu wataala ce fatawalla fir'aunu fa jama'a kaidahu. Alkaid shine shirya makirci a ɓoye, shirya makirci a ɓoye shi ake cewa alkaid, yadda mutum zai ci galaba akan abokin husumarsa ko abokin hamayyarsa, amma ya shi tsare-tsarensa a ɓoye ta yadda ba za a wato ɗaya ɓangaren bai san me yake tsarawa ba. To wannan shine abin da ake cewa alkait. To fir'aun ya shiga shirye-shiryen salon da za su bi wajen wannan karawa da Annabi Musa da Haruna alaihi wassalam, da irin hanyar da za su bi wajen su ga cewa matsafan da za su gayyato sun yi galaba, kuma su nuna wa mutane cewa Annabi Musa alaihi salam ba gaskiya ya zo da ita ba, makaryaci ne, matsafi ne, kuma tsafin ma da ya zo da shi ba na a zo a gani ba ne, akwai na waɗanda suka fi shi iya tsafi. Sannan a ƙoƙarin gamsar da mutane akan wannan cewa Musa ba komai ba ne shi, wato ko da kuwa Annabi Musa alaihi salam zai zo da wani abu na a zo a gani ko kuma ya zo da aya da wata mu'jiza, to Fir'auna yana ta shirye-shiryen yadda za a yi mutane kar su fahimci wannan. Wannan shine jam'ul kait, wato yadda za su yi nasarar su ta bayyana koda kuwa ba su ci nasarar ba, wato koda ba su ci ba sun ci, ta yaya za a yi haka? To wannan tsare-tsaren shine Allah subhanahu wataala ya kirawo kaidi. To wannan wani abu ne sananne ne a usulubi na munazara, da yadda za a tattauna ko a yi muƙabala ko a yi wata gasa tsakanin wasu ɓangarori guda biyu, to kowanne yana ƙoƙarin ya tsara wa ɓangarensa yadda nasarar za ta zamo ta ɓangarensa, yadda zai ya murƙushe abokin husumarsa, abokin hamayyarsa, yadda zai nuna cewa abokin hamayyarsa bai isa ba, nashi shine ya isa. Don haka zai yi ƙoƙari ya ga ya tattago abubuwan duk da za su ɓata ma wancan suna, sai za su ɓata masa suna, su ya fito da hanyoyi na masa yarfe da ɓata masa dukkan wasu al'amuransa, ta yadda in ya shigo filin ma yana iya ma rikicewa ya kasa yin komai, ko da ko shi yake da gaskiya, ba ma yi wasu shirye-shiryen da idan ya zo da gaskiyar sai kasa ma yadda zai bayaninta. To duk wanda yana daga cikin shirye-shiryen da wannan kalma ta kaidi ta kunsa.
Wato dukkan wata hanyar da za su sun yi nasara, to za su yi wannan. Allah ce fa jama'a kaidahu, fa jama'a kaidahu zai iya ɗaukar fa jama'a ahla kaidihi, ya tattara waɗanda da su ne zai yi wannan makircin, su ne matsafa. Da kamar yadda ya zo a cikin wata aya, fa jumi'a as-sahratu li miqati yawmin ma'lum, aka tara wato aka tara matsafa a wannan lokaci na yinin da yake sananne, shine ranar Idi. Ko kuma ya zama na aljam'u anan an yi amfani da kalmar jam'u ana nufin wato hada hankali da hada tunani da fito da wata hanya ta bai ɗaya wacce da ita za a fuskanci Annabi Musa alaihi salam. To yayin da mutum zai abu, ya tsara abin yadda jadwalin yadda zai gudanar da abin daga farkon sa zuwa ƙarshe, wannan shi ma ana kiransa jam, kamar yadda Allah ya ce cewa fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, wato ku hada al'amarin ku guri guda, ku hada tunanin ku guri guda. To haka annabi, haka Fir'auna ya tattara wato dukkan wasu matsafa waɗanda yake ganin cewa sun ƙware, sun yi zurfi ƙwarai da gaske a cikin sha'anin tsafi, kuma a shirye suke za su iya tunkarar Annabi Musa su kunyata shi a gaban jama'a. Kuma ya tura kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya nema cewa a tattaro mutane daga ko'ina, dan ma aka tura ɗan shela ko masu shela suka shiga garuruwa, birane da ƙauyuka domin a tattaro mutane su zo su halarci wannan lokaci. Wa qila lin-nasi hal antum mujtami'un la'allana nattabi'u as-sahrata in kanu humul ghalibin. Aka aika mai shela, mai shelar ma abin da yake nuna mutane tun daga gida su fito da shirin cewa za a kayar da Annabi Musa kuma za a bi matsafa, ba wai za a je a gwada a ga Annabi Musa ne mai gaskiya a bi shi ko matsafa ne masu gaskiya a bi su ba. A tun daga yadda sanarwar ta fita ta nuna cewa Fir'auna a shirye yake yi magudi ya tabbatarwa da kansa nasara, ya ce mutanensa su suka yi nasara. Ce qila lin-nasi hal antum mujtami'un la'allana nattabi'u as-sahara. Dan me za ce la'allana nattabi'u al-haqq ba? Mutane shin za ku halarto, za ku tattaru? Ana nuna mutane ma abin ba wai tilastawa ake yi ba, amma dai ana kwadaitar da mutane su fito domin a yi nasara a bi matsafa in kanu humul galibi da in sun zamo su za su yi nasara. To wannan shine abinda Allah subhanahu wata'ala ya takaita mana shi a cikin wannan takaitaccen jumla a nan, ba tare da an fasa ba, saboda a wasu gurare Ubangiji subhanahu wata'ala duk ya fasa wannan bayani. Kawai sai aka ce fatawalla fir'aun fa jama'a kaidahu thumma ata. Cikin kalmomi guda uku dukkanin sun ƙunshi dukkan waɗannan abubuwa da muke bayani. Tawalla fir'aun, ya juya, ya koma, ya yi shirye-shirye, ya tara kaidinsa, ya tara mutanensa, ya gayyato jama'a, duk wasu abubuwa da ake ga ana buƙata a lokacin da ya yi. Thumma ata, sannan ya zo. Thumma za mu ga an zo da thumma take nufin akwai tazara tsakanin tattara kaidin, an ɗau lokaci, ba wai daga fita kawai aka ce an gama komai ba. Thumma tana nuna tarahi, kaga waɗancan fatawalla fa jama'a ya nuna cewa a lokaci guda yake yin waɗannan ayyuka. Yana ana gama wannan zama a fada da gama shirye-shiryen za a yi abin nan, sai kawai ya shiga tanadi, ya shiga tanadi, ya shiga haɗa makirci. Aka ɗau lokaci yana yin wannan shirin kafin zuwan ranar. Thumma, to bayan ranar ta zo, a ta sai ya halarci wannan wuri shi da mutanensa suka haɗu a wannan wuri da shi da manyan fadawansa da manyan masu riƙe da mukami a cikin gwamnatinsa. Akwai yiwuwar ya kasance wannan guri fili ne wanda yake a gaban fadarsa, wato an saba a yi taron a nan, shi kuma watakila ya saba fitowa a irin wannan ranar da shi da iyalan gidansa da mutanen gidansa da manyan fadawansa da manyan jagororin al'umma na abin nan, shugabannin al'umma na Masar, a zauna a kawo masu wasanni iri-iri suna wasanni, ana gani, a ci a sha, a yi murna, a yi farin ciki, a yi nishaɗi. Ta yi wani taro ne da dama an saba shi, shi yasa aka kira shi miqati yawmin ma'lum, lokaci ne sananne, dama akwai shi.
Haka wannan bisa al'adar nan sarakuna ta wannan lokaci zai wa Fir'auna yana yin wannan shi ma ya halarci wannan guri ya zauna. To a lokacin aka jira zuwan matsafa wanda sun iso, ila nan suka kwana, an kai su masauki sun kwana, ana jiran hantsi rana ta dan daga sannan a zo kamar yadda aka yi wa Annabi Musa alayhi salam alkawarin za a haɗu, la nukhlifuhu nahnu wala anta, mu da kai kada mu saba wannan alkawarin. Saboda haka sun zo a shirye, yanzu su ake jira su iso. Saboda haka da suka iso, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana, falamma jaa as-sahratu fir'aun, falamma jaa as-sahara qalu li fir'aun a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Suna zuwa farko abin da suka tambaye Fir'auna, to in mun yi nasara za a biya mu ladan mu? Sun san Fir'auna mugu ne, yana iya sa su aiki ƙarshe ya cinye ladan ya hana su. Sai suka fara kawari, to a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Domin kalmar falamma tana nuna cewa wani abu shi suka fara yi. A cikin suratul a'raf ayat ta zo babu falamma, waja'a as-sahratu menene, waja'a as-sahratu fir'aun qalu inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin qala na'am wa innakum lamina al-muqarrabin. Haka ayat ta zo a cikin suratul a'raf babu falamma, amma a cikin suratul shu'ara ta zo falamma, wanda yake nuna cewa waccan magana da ta zo cikin suratul shu'ara ta wakana ne yayin da suka iso. Suna isowa ta ce farkon abin da suka fara nema su sani daga wajen Fir'auna cewa tabbas za su yi masa wannan aiki, amma suna so samu tabbaci, su samu garanti cewa fa ba aikin banza za su yi ba, don aikin da ya tattago su yi ba ƙarami ba ne. Shin zai biya su? To shine shi kuma a nan domin ya ƙara musu ƙarfin gwiwa sai nuna cewa ba maganar ma biya ba, suna da bonus. Ce a inna lana la ajran in kunna, qala na'am wa innakum idhan lamina al-muqarrabin. Ba maganar lada a biya ku tafi ba, a'a, daga ranar kun zama ƴan makusanta, kun zama ƴan gaban fada. Saboda kaga wanda yana nuna cewa Fir'aun ya ɗauki abin da girma ƙwarai da gaske, kuma a shirye yake ya sadaukar da duk abin da yake ganin zai sadaukar da shi wajen ya ga yayi nasara, ya karya wannan gaskiya da Annabi Musa alaihi salam ya zo da ita. To shine Allah yake cewa qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadiban. Musa ya ce da su wailakum, kai canku, la taftaru ala Allahi kadiban, kada ku kirkira wa Allah ƙarya. Wato Annabi Musa alaihi salam ya fara da yi wa waɗannan matsafa wa'azi. Wannan lamiri na lahum ya ce musu suwa su suwa, zai yi yana nufin ya ce musu wato su waɗannan matsafa, zai kuma iya ɗaukan cewa ya ce musu wato dukkan waɗanda suke wannan guri, tun daga shi kansa Fir'auna da su matsafan da kuma sauran fadawan Fir'auna da duk waɗanda suka halarci wannan guri, waɗanda suka zo da niyyar saga an murƙushe Annabi Musa alaihi salam da gaskiyar da ya zo da ita. Zai yi duk gaba ɗayan su ne lahum ɗin da ake cewa ya gaya musu su duka, da Fir'auna ɗin da su matsafan nasa da jama'arsa da ya tattaro domin su ga ƙarshen. Zai iya yiwuwa kuma idan muka dubi wasu ƙara'in da suka zo a cikin ƙissar cewa Annabi Musa alaihi salam wannan maganar ba a wannan filin aka yi ta ba, an yi ta ne a wato Annabi Musa alaihi salam ya ga ya faɗa wa matsafan ne shi da su, ila ya sun shigo gari, an kai su masauki da sassafe kafin lokacin hantsi, ya same su a gida da shi da su suka yi magana a wannan lokacin yake gaya musu wannan magana cewa to fa su ji tsoron Allah, kar su kuskura su ce za su je su daure wa ƙarya gindi, su daure wa shirka da kafirci gindi, da zama da su za a yi amfani wajen a rushe ƙarya. Su sani cewa duk wanda zai yi wannan to Allah ba zai bar shi ba, zai halaka shi kuma zai taɓi. Haka sunnar Allah ta kasance. A baya Allah ya yi ma waɗanda suka yi irin wannan abu nasu irin wannan hukunci na hallakarwa da kuma tabarwa.
Su ma idan suka ce haka za su yi, Allah zai musu wannan. Haka ya ce da su wailakum la taftaru ala Allah kadiban fayushitakum bi'azabin wa qad khaba man iftara. Kai can ku, kada ku kuskura ku ce za ku yi wa Allah ƙarya, sai Ubangiji ya hallaka ku da wata azaba. Kuma dukkan wani wanda yake kirkirar ƙarya jingina wa Allah, tabewa yake yi, baya nasara. To yana yi wa Annabi Musa alayhi salam ya faɗa musu wannan shi da su ne, ba a gaban Fir'auna ba. Wataƙila abinda zai ƙara tabbatar da wannan shine maganar da Fir'auna yayi bayan an yi abinda aka yi, sun kawo abinda suka kawo na tsafin su. Annabi Musa alayhi salam ya ziyar da sandarsa ta haɗe abinda suka kawo na tsafi, su kuma sun gamsu da gaskiyar Annabi Musa alayhi salam, sun faɗi sun yi masa sujjada, sun bayyana imanin su ga Allah subhanahu wataala. Idan za a tuna abinda Fir'auna yake cewa a wannan wuri, amantum bihi qabla an azana lakum inna hadha la makrun makartumuhu fil madinati litukhriju minha ahlaha fasawfa ta'lamun. Fir'auna yake cewa yanzu kun imani da shi, kun yi imani da shi tun gabanin ba ku izini, lalle wannan wani makirci ne ku kulla a cikin gari domin ku fitar da mutanen garin daga gasarsu, kuma ba za ƙyale kuma za ku sani. Fir'auna zai faɗi wannan maganar watakila bayan ya ji labarin cewa sun haɗu, Annabi Musa ya same su, da haka yake cewa wannan haɗuwar da suka yi wani makirci ne suka kulla. Kuma nan gaba za mu ga cewa daga wannan wa'azi da Annabi Musa alaihi salam ya yi musu, za mu ga sun shiga tafka muhawara a tsakaninsu. Fatanaza'u bainahum amrahum, suka shiga tafka muhawara a tsakaninsu. Wa asarrun najwa, suka gana a asirce. Wannan cewa sun shiga tafka muhawara ba zai yiwu ba a ce an zo filin daga, anan Musa ya yi musu wa'azi kuma su ci gaba da tafka muhawara a gaban Fir'auna ga jama'a. Tun daga nan ai daga lokacin mutane za su ga cewa sun karaya. Don haka wannan zai yiwu ne idan ya kasance a wani wuri suke su kadai suka ji wa'azinsa, za su ci gaba da tattaunawa suna muhawara cewa wannan abu ya yake, mutumin nan matsafi ne ko matsafi ba ne, me ya kamata biya muka, ya kamata mu shigo. Ƙarshen kissar za mu ga cewa, wato ƙarshen wannan faifan za mu ga cewa Allah gaya mana cewa su da kansu suna ba wa kansu shawara, fajmi wa amrakum thumma tusaffa, ku hada wato ra'ayinku guri guda, sannan ku taho sahu sahu. Ku ga nuna ba a gurin bane, daga wani guri ne za su gama shiri sannan su taho su shigo wajen wannan abin nan, wajen wannan gasa ko wajen wannan muƙabala, su fito su zo sahu sahu. Wannan duk yana nuna maka cewa waccan tattaunawa ko kuma wancan wa'azi ya wakana ne ba a filin dagar ba, tsakaninsu da Annabi Musa alaihi salam. Ya gaya musu cewa wailakum, kai canku, kai canku. Kalmar wail tana zuwa da ma'anar addu'a, wato mummunar addu'a, wato ayi wa mutum mummunar addu'a a ce azaba ta tabbata gare shi. Ce wailul likulli humazatin lumaza, azaba ta tabbata ga dukkan wani wanda yake mai zinde mai yafice. Ba kalmar wail takan zo da wannan ma'ana. Kalmar wail wato takan zo da ma'anar wato a tsoratar da mutum azabar. Ana gaya masa cewa idan ya ci gaba da abin da zai, to akwai azabar da za ta iya kasancewa tare da shi, wato ba addu'a ba, tsoratarwa. Ko ta zo ma'anar addu'a, ko ta zo ma'anar tsoratar da mutum azaba, ko ta zo da ma'anar wato nuna mamaki game da yadda wani zai kama wani abin da ya tabbata ya san ba haka yake ba, ko wani abu mai hadari amma ya tinkare shi. To aka yi amfani da kalmar wail dan a nuna mamakin al'amarinsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abu Basir, wailu ummihi musa'ira harbin law kana ma'ahu umma, law kana lahu ahad. Wailu ummihi, kaga anan ba azaba yake kirawa Abu Basir. Abu Basir sahabi ne, lokacin da ya gudo daga mutanen Makka bayan an yi sulhu, Tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka cewa babu yaƙi tsawon shekara 10 tsakaninsu, sannan duk wanda ya gudo daga cikin mutanen Makka, wato daga cikin mushrikai ya zo Madina, Annabi zai maida masu shi. Shi kuma wanda duk ya gudu daga cikin musulmi ya koma cikin mushrikai ba za su dawo da shi ba. To ana cikin wannan dan tazaran ne, dan wannan lokacin sulhun ne, shi Abu Basir ya gudo daga Makka ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba zai karɓe shi ba saboda wancan sulhu da suka yi. To shine koma ya tsare hanya, shi bai koma can cikin mushrikai ba, sannan kuma nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bashi damar zama cikin musulmi ba saboda wancan alkawari da yake tsakaninsa da mutanen Makka. To shine koma yake tsare hanya, idan Larabawan mushrikai larabawan Makka suka taho da fataucin su, sai ya tare su da shi da jama'ar da suke tare da shi, dan duk waɗanda suka gudo sai suka yi sansani inda yake. To sai suka zama sun haɗa wata ƙungiya, duk wanda ya taho da kayan fatauci sai su tare shi su ƙwace kayan, wasu su kashe su, wasu su sha da kyar. To har ta kai dai su kansu Qurayshawa suna roƙo Annabi dan Allah ya karɓi mutumin nan su huta. To shine lokacin da Annabi ya samu labarin abin da yake, shine yake cewa waila ummihi musa'ira harbin law kana lahu ahad. To kalmar wail a cikin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ba tana nufin yi masa mummunar addu'a ba ne, tana nufin nuna mamakin irin yadda ya tunkari irin wani hadari shi kadai. To nan da ya ce wailakum, idan tana nufin tsananin azaba ko addu'a da tsananin azaba gare su. A can baya Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Musa alaihi salam da ya gaya musu magana mai laushi, qula lahu qawlan layyinan. To baya daga cikin magana mai laushi idan aka ce an kira wa mutum azaba, ce azaba ta tabbata ga mutum, zai zama babu lausasawa. To me yasa a nan ya zama da babu lausasawar? Kila rashin lausasawar a nan ta biyo bayan ganin cewa kafircin Fir'aunan ya kai inda ya kai inda na har ya zanto abin da yake gaya masa din, wato lausasawar da yake masa ba ta da amfani. Idan muka duba inda Annabi Musa alaihi salam yake gaya wa Fir'aun, ke cewa inni la azunnuka ya fir'auna masbura, wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura, lalle ni ina tsammanin kai halakakke ne Fir'auna. Wannan babu tausasa a nan. To a nan tura ta zo bango, saboda ka kalmar tausasawa din ba ta yi amfani ba. To shi yasa a nan kamar yadda Allah subhanahu wataala yake umartar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya afuwa, ya kauda kai, ya yafe, ya yi haƙuri. Amma da kura ta kai tura, tura ta kai tura, sai Allah subhanahu wataala ya yi wa musulmi annabi da musulmi gaba ɗaya izini cewa su tashi su kare kansu. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Kaga waccan maganar ta si afuwa si afuwa ta zan ba ta yi amfani ba, to su tashi su kare kansu, kar su zauna bayan an hana su zama a ƙasar su sun gudo sun dawo Madina, kuma a biyo su nan ma ce za a yi ta kisan su, ko ce za a raba su da nan garin ma, to kasu ce kuma za su zauna su riƙe hannun su tashi su tsare kansu. Sannan yana yiwuwa ganin yadda waɗannan matsafa suka zo da shiri na za su yi ƙoƙarin su yaudari jama'a. Su sun san abin da suke ɗauke da shi ƙarya ne, duk abin da suke tsoron shi sun san ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Sun san dabarun da suke yi su sihirce idanuwan mutane har su nuna musu ƙarya ɗauka gaskiya ce. Saboda wannan abin da suka zo da shi kuma so suke yi amfani da shi wajen su tabbatar da allantakar Fir'auna, da tabbatar da allantakar Fir'auna, sannan kuma a ƙaryata mu'jizar Annabi Musa. Saboda abin da suka zo da shi ba ƙarami ba ne, laifi ne babba wanda za ta sa Annabi Musa alaihi salam ya kausasa musu magana. Suna har rantsuwa suke yi da izzar Fir'auna, bi izzati Fir'auna inna la nahnu al-ghalibun, mun rantse da girman Fir'auna sai mun yi nasara. To wannan sai ya ga cewa wajibi ne ya amfani da kakkausar murya wajen ya ga ya shawo kansu, ya nuna musu cewa abin da suke tsoro suke ƙoƙarin yi ba kankani ba ne, su ji tsoron Allah su fasa. Ce la taftaru ala Allah kadhiban, kada ku yi wa Allah ƙarya.
Aka haɗa kalmar al-iftira. Al-iftira tana nufin ƙirƙirar ƙarya. Ce al-iftira ana nufin ƙirƙirar ƙarya. Sannan al-kadhib din ita ma ƙarya ce. Sai aka haɗa su don a ƙarfafa maganar. Kan ku ƙirƙiri ƙarya ku jingina wa Allah subhanahu wataala, kamar da Allah ce walakin allazina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhiba. Kaga yaftaruna sai aka ce kuma al-kadhib. Abinda a nan Annabi Musa alaihi salam yake nufi da kirkirar ƙarya shine kamar abin da muka ambata na su zo da dabo da rufa ido ga mutane, wanda Allah ce saharu a'yunan nas wastarhabuhum waja'u bi sayrin azim. Zo da abin da zai tsoratar da mutane, ya firgitar da su, ya musu rufa ido. To kaga wannan ƙarya ce. Zo da abin da suka san ba haƙiƙa ne shi ba, amma sun sihirce idanuwan mutane ba sa ganin gaskiyar abin da yake faruwa. To kaga wannan ƙarya ce. Kuma abin da suke so su tabbatar da wannan ƙaryar shine su tabbatar da uluhiyya ga Fir'auna da gumakansu, tabbatar da cewa Fir'auna Allah ne, ubangiji ne, kuma kamar yadda ya da'awa ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, kuma su tabbatar da cewa Annabi Musa ƙarya yake, ba annabin Allah ba ne, ba aiko shi aka yi ba, ya zo ne kawai don yayi dabarar da zai ƙwace mulki daga hannun Fir'auna ya zama sheki da mulkin Masar. To kaga wannan ba karamar ƙarya bace suke so su yi ko su jingina ta da Allah. To shine Annabi Musa alaihi salam ya gaya musu cewa yin haka yana da hadari gare su, domin kuwa mai fayushitakum bi azab, ku kai wa Allah ƙarya, Allah zai hallaka ku da wata azaba. Bi azabin aka yi na kira don a nuna girman azabar da Allah zai iya musu, ba kankarwa bace. Zai hallaka ku, ya halaka ku halakar wadda ba za a taba wato ko ƙura ku ba za a sake gani ba. Domin kalmar saht tana nufin al-istisal, a tumbike abu gaba ɗaya a cire shi ta yadda ko burbushinsa ba za a sake gani ba. Yana gaya musu cewa idan kuka ce za ku doge akan wannan mummunan shiri da kuka zo da shi, za a wayi gari ba ku ba ɗuriyar ku gaba ɗaya, Allah zai hallaka ku, labarin kuma zai ɓace. Wannan kalmar fa yushitakum haka take a qira'ar Hafs an Asim da Hamza da Kisa'i da Khalaf da wasu daga cikin makaranta. Fa yushitakum daga kalmar ashata. Ashata lugha ce ta mutanen Najd da Banu Tamim. A qira'ar jumhur fa yashatakum bi fathi al-ya'i wat-ta, fa yashatakum bi'azabin, da zama mudari'in sahata ne. Sahata idan aka tumbike abu da zama na gaba ɗaya an cire shi daga inda yake. Wannan ita ce lugha ta ahlul Hijaz, mutanen Hijaz, Makka da Madina da garuruwan ki da kewaye da su, dukkan su har suna ne wanda suke lugha ce take fasiha, kuma Qur'ani ya zo da wannan. Allah ce wa qad khaba man iftara. Wannan kamar wata dunkulalliyar ka'ida ce da ba wai za ta tsaya akan su kadai ba, ta daɗe haka Ubangiji subhanahu wataala yake mu'amalar duk mutumin da yake masa ƙarya. Ce wa qad khaba man iftara, haqiqa wanda ya kirkiri ƙarya yayi wa Allah ya tabe, wato ƙarshen shi shine tabewa da lalacewa. Wannan ka'ida ce da kuma za ta yi aiki akan ku, domin tun kafuwar duniya haka wannan ka'ida ta yi ta aiki. A baya can akwai waɗanda suka yi wa Allah ƙarya, suka ƙaryata a gaskiyar da Allah ya aiko annabawansa da ita, kuma ƙarshen su bai kyau ba. Allah ya hallaka su, ya tumɓuke su, yau ba a ganin ko wato ko alamunsu. Hal tara lahum min baqiya, yau ba a ganin burbushin su ko ɗaya. To wannan ka'ida ce da da can ta yi aiki, kuma za ta yi aiki akan ku in ba ku janye wannan mugun nufin naku ba, kuma za ta ci gaba da aiki har nan gaba. Saboda haka wannan ba ƙaramin wa'azi ba ne Annabi Musa alaihi salam yayi musu. Wannan wato gaba ta waqad khaba man iftara ba ƙaramin gargaɗi ba ne ga wanda duk zai kirkira ƙarya ya jingina wa Allah. Kirkirar ƙarya a jingina wa Allah ba ƙaramin laifi ba ne. Abinda Allah bai faɗa ba a ce ya faɗa, abin da Allah bai umarni da shi ba a ce yayi umarni da shi, a haramta abin da Allah bai haramta ba.
Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halal wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Abinda ba haram ba a ce haram, ko abin da yake haramun a ce halal, wannan yi wa Allah subhanahu wata'ala ƙarya ne, ko kuma ƙaryata abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawansa da shi, ƙaryata sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama da jifan masu bin sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama da cewa maƙaryata ne, miyagu ne, waɗanda suke ƙoƙarin kawo rabuwa ne a cikin jama'a ko wani abu mai kama da wannan. Wannan duka yana daga cikin yi wa Allah subhanahu wata'ala ƙarya. To yi wa Allah subhanahu wata'ala ƙarya babban laifi ne mai tsananin hatsari ƙwarai da gaske. Shi yasa duk wanda zai wato gabaci maganar Allah subhanahu wata'ala da ta manzansa ce zai yi wa mutane bayanin abin da suka kunsa, to ya sani yana wakiltar Allah subhanahu wata'ala ne cikin wannan bayanin nasa. Idan ya zaki ya riƙa shigo da wasu abubuwan da shi kadai yake kirkirar su, ba shi da wani dalili da zai iya fakewa da shi, to fa yana kan hatsari ba kankani ba. Shi yasa za mu ga magabata har tsoro suke ji a tambaye su wata aya ta Alkur'ani a ce su fassara, hankalinsu yakan tashi ce ba za su yi ba, gudun kar su je su fassara ta ba haka Allah ke nufi ba, ya zama da sun yi wa Allah ƙarya. Allah kuma ya ce wa qad khaba man iftara. Wannan kusan yanzu an daina jin tsoron wannan, kowa da kowa sai ka je yana jan aya, da wanda ya dace ya ja ya fassara, da wanda bai dace ba. Wani ma ba hanyarsa hanyar neman ilimi ba ce, gaba da wasanni ma zana wasu wasan kwaikwayo ko abin nan, a ce wai an fito da wani wai shi malami ne, ya riƙa karanto alkur'ani yana gaggatsa shi yadda ransa yake so. Tun daga wajen karatun ya fara yi wa Allah ƙarya. Domin duk sanda ka karanta ayoyin ganin damar ka ba yadda suke ba, kuma ka ce haka Allah ya ce, ƙarya kai masa, domin shi ba haka ya ce ba. Sana a zo wajen fassarawa nan ma mutum ya fassara ta yadda ransa yake so, ko yadda zuciyarsa ta riya masa, ko yadda aka gaya masa ya faɗa, shi kuma ya zo yana faɗa. To babu shakka wannan magana ta Ubangiji wa qad khaba man iftara tana kansa. Saboda haka muna buƙatar taka tsantsan ƙwarai da gaske, musamman fassara alqur'ani mai girma, musamman fassara alqur'ani mai girma, domin maganar Allah ce kake cewa ga abin da ya ce ga abin da bai ce ba. Shi yasa idan za ka yi tafsiri kuma kana ƙoƙarin ka ga ka samu kuɓuta, to yi ƙoƙari ka bibiyi tafsirin magabata tukunna, waɗanda suka fi ka sanin komai dangane da alƙur'ani, tun daga kan sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama da gabansu aka saukar da alƙur'anin, su suka ga fassarar alƙur'ani daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ko suka jita ko suka ganta a aikace, zuwa tabi'ai waɗanda sahabbai suka karantar da su, zuwa manya-manyan malaman shari'a waɗanda duniya ta ba da shaidar cewa masana ne, sun san abin da suke. Allah ya musu taufiki a cikin rayuwarsu, ya sanya musu lisana silkin aliya, ya zama na har gobe ana kiran sunansu, ana ambatansu da alkhairi, ana musu kyakkyawar addu'a. Waɗannan dukkaninsu sun bar abubuwa masu ɗimbin yawa dangane da fassara alkur'ani. Babu wata aya ko wata kalma a cikin alkur'ani wanda ba su ce wani abu akan ta ba. To yi ƙoƙari ka koma ka ga me suka faɗa, kakka tsallake fahimtar su zuwa ga wata fahimta daban. In kai haka sai ka faɗa cikin abin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a nan, wa qad khaba man iftara. Wani abin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a riƙa tuna wa mutane shi domin kankan ba da garaje, saboda galibi yadda muka kula an fi yi wa alkur'ani irin wannan hawan kawara. Da wahala ka ga wani ya ɗauko muwadda ko ya ɗau muktasar Kawai ya je ya baje ya ce zai karantar, amma Alkur'ani mai sauƙi ne, yanzu nan ya ce zai tafsiri, musamman irin wannan watan ya kama, to da mai tafsirin na gaske da kowa ma mai tafsiri ne kawai. To gaskiya akwai haɗarin gaske a cikin wannan. Shi yasa ya ce qad khaba man iftara, wanda ya kirkiri ƙarya jingina wa Allah ya taɓe. Wanda ita ce kalmar da Annabi Musa alaihi salam ya gaya musu. Anan ayoyin da za su zo gaba za su nuna mana tasirin ka faɗi gaskiya koya take a cikin mutane. Yar wannan maganar da Annabi Musa alaihi salam ya faɗa musu, qala waylakum la taftaru ala Allahi kadhiban fa yushitakum bi'adhabin wa qad khaba man iftara. Iya wannan, amma sai da ta girgiza waɗannan mutane duk suka rikice, suka hargitse, suka shiga ta tunanin ya za su bullo abin ta musu tasiri, sai da ta musu tasiri. To haka kalmar gaskiya take da tasiri yayin da aka yi ta, domin tana fitowa ne daga zuci, tana fitowa ne da ikhlasi. Don haka za ta shiga kunnuwa ne, za ta ratsa wanda ya saurare ta, ko ya ɗauka ko bai ɗauka ba, amma sai ta masa tasiri. Wannan magana ta Annabi Musa alaihi salam ta yi musu tasiri matuƙa da gaske, wanda suka buƙaci lalle lalle sai sun tashi sun ƙara shiri, kuma sun ƙara wato ƙarfafar junansu da ainihin ƙarfafar gwiwar junansu. In ba haka ba, watakila wasu daga wannan magana su ce sun janye. Shine Allah subhanahu wataala ya ce fatanaza'u amrahum bainahum.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Allah subhanahu wataala ya ce fatanaza'u amrahum bainahum, sai suka shiga tattauna al'amarinsu tsakaninsu. Wa asarrun najwa, suka kuma gana a asirce. Qalu, suka ce in hadhani la sahirani, waɗannan mutanen biyu Musa da Haruna ba wasu ba ne, lalle matsafa ne biyu. Yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima, suna so ne su fitar da ku daga ƙasar ku da tsafin su. Wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla, su tafiyar da kyakkyawar hanyar ku ta rayuwa. Fa ajmi'u kaidakum, daga ku hada makircin ku da kyau. Thumma atu saffa, sannan ku zo sahu sahu. Wa qad aflaha al-yawma man ista'la, dukkan wani wanda yayi rinjaye a yau kam shine ya rabauta. To wannan yana nuna mana yadda maganar Annabi Musa alaihi salam ta ratsa su, kuma yana nuna mana yadda suka gigice, yadda suka fara tafka muhawara daga jin maganarsa. Tanaza'u amrahum, suka shiga tattabka muhawara tsakaninsu. Fa asarrun najwa, suka shiga ganawa a asirce, kada ma a san abin da yake wakana, ko Fir'auna ya gane cewa sun fara karaya, ko mutanen gari su fara gane cewa sun fara karaya. Don haka suka ga kamata su ɓoye abin a asirce a junansu, su tattauna su ga yaya za su fita da wata mafita. Da haka suka fita da abubuwa guda uku, sannan kuma suka sa wasu tsare-tsare guda uku waɗanda da su ne za su fuskanci Annabi Musa alaihi salam a bainar jama'a. Duba da yadda lokaci ya matso, ba zai yi wa mu shiga cikin batun abin da waɗannan mutane ko matsafa suka shiga tattaunawa, sai ga karatunmu na gobe in sha Allahu. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.